Idan ka ga motanka tana shan mai, ka rasa gane menene ya kawo hakan, sharrin wannan sensor ne. Wannan shi ake kira da oxygen sensor. Za mu muku bayanin menene oxygen sensor a yau. Assalamu alaikum, barka da shigowa Bin Harun Auto Fix channel. Channel ɗin da ya saba kawo muku abubuwan da suka shafi motoci a cikin harshen Hausa. A yau za mu yi bayani ne akan wani sensor da ake kira da oxygen sensor. Ana kuma kiran shi da O2 sensor, ko kuma a sauƙaƙƙen harshe mu ce sensor salansa. Shi dai wannan sensor ɗin yana kasancewa guda biyu ne a jikin mota, ɗaya daga saman intake manifold kusa da bakin salansa, ɗaya kuma daga ƙasa bayan catalyst converter. Ana indomie kenan, ko in ce biskit ɗin salansa. Su dai wa'annan sensor, idan ka kalle su, za ka ga kusan iri ɗaya ne, amma aiki daban-daban suke yi a jikin salansa, ko in ce a jikin injin mota. Sensor na farko shi yake kula da yanayin yadda iska da fetur ɗin da ya ƙone daga cikin injin yake fitowa. Idan ya fito daidai, zai tura ma da brain box saƙon cewa daidai yake. Idan kuma ya yi kaɗan, maybe ko iska ya fi fetur yawa, ko fetur ya fi iska yawa, shi ma zai aika ma da brain box saƙon cewa ga yanayin yadda yake, akwai buƙatan a ƙara fetur, ko kuma iska ya yi kaɗan, akwai buƙatan a ƙara fetur don iskan ya ƙone sosai. Idan kuma iskan ya yi yawa, shi ma zai tura ma da brain box saƙon cewa ya yi yawa don ya daidaita zuwan man yanda aikin motan zai daidaitu. Wannan dalilin ne yasa shi wannan sensor na farko idan ya samu matsala, za ka ga mota zai ringa shan mai na tashin hankali. Shi kuma sensor na biyu, aikin shi shine kula da aikin catalyst converter, shin yana aikin shi daidai ko baya aiki. Aikin catalyst converter kuwa shine tace gurɓataccen iskan da ya fito daga cikin injin don kada ya fito ya cutar da yanayi, ko in ce kada ya gurɓata yanayi. Idan catalyst converter ya samu matsala, ko ya toshe, ko ya fashe, ko aka cire shi daga jikin salansa, zai tura da saƙo cewa babu catalyst converter a jikin injin. Shine za ka ga check light ya nuna a jikin dashboard. Zai ringa nuna cewa akwai matsala a jikin injin, babu catalyst converter. Wannan a taƙaice shine aikin wa'annan sensor guda biyu. Na farko yana kula da ƙonewar mai daga jikin injin, na biyu kuma yana kula da aikin catalyst converter, yana aiki daidai ko baya aiki. Idan akwai matsala, zai tura da cewa akwai matsala a jikin dashboard. Shine za ka ga check light ya nuna a jikin dashboard. Abinda wannan yake nufi shine akwai matsala a jikin injin ko a jikin salansa. Duk wani matsala da ya danganci injin na mota wanda yake da haɗe da electric component wanda yake zuwa cikin brain box, to yana da alaƙa da check light. A duk lokacin da ka check light ya nuna maka a dashboard, to yana nufin ka je ka kai motar nan a duba maka, akwai wani matsala da yake faruwa da ita. Idan kuma kai biris da shi, to akwai barazanar motar nan za ta sha mai. Ba iya shan mai ba, ƙyale check light yana nunawa a dashboard barazana ne ga rayuwar mota gaba ɗaya, don kuwa zai iya kasancewa akwai wani matsala da yake faruwa wanda idan baka kula da shi ba, zai iya kaiwa ga injin ɗin motan ya buga, ko kuma motan ya samu matsala, ko akwai wani waya da yake ƙoƙarin ya ƙone, zai iya bada matsala ya sa motan ya kama da wuta. Don haka yana da kyau duk lokacin da ka ga check light ya nuna maka a dashboard, to ka sa a duba maka a ga menene matsalan. A saka kwamfuta a yi maka scanning a ga me yasa check light ɗin yake nunawa. Yadda ake gane oxygen sensor ya samu matsala a jikin mota shine idan ka ga motanka yana masifan shan mai wanda ka rasa gane ko menene, to yana da kyau ka je ka kai motanka a yi scanning a gani ko oxygen sensor ya samu matsala. Da mafi yawancin motocinmu da muke hawa a hanya suna da matsalan oxygen sensor. Don shi oxygen sensor, ko datti ne ya yi mashi yawa a jikin shi, zai ringa kai wrong information zuwa ga kwamfutan mota. Sanadiyyar hakan kuma zai sa shi kwamfutan ya ringa sawa nozzle yana buɗewa da yawa. Buɗewan da nozzle yake da yawa kuma shine zai sa mai ya ringa shiga cikin injin da yawa. Za ka ga plug ɗin mota zai ringa baƙi, ko kuma ka ringa ganin baƙi a jikin salansan motanka. Da ka je ka taɓa salansan ka, za ka ga baƙi a jiki. Idan ga wannan alaman baƙin, to yana nufin oxygen sensor na motan ya samu matsala, yana buƙatar a mashi service ko a canza wani.
Kai, normally oxygen sensor kamar yadda ake canza plug haka ya kamata a ce ana canza shi a jikin mota. Don shi ma yana da adadin tafiyan kilomita da idan ya yi ya kamata ka je ka canza shi. Idan baka canza ba kuwa, zai sa motan ya ringa shan mai da yawa. Mafi yawancin motocinmu da suke fama da matsalan shan mai sanadiyan wannan oxygen sensor ne, amma sai ka ji ana ta tura ma mutum, a tura ka nan, a tura ka nan, a ce maka wannan abun ne, a ce maka wannan abun ne. Kuma abin da yake kawo hakan shine rashin amfani da kwamfuta wurin duba matsalar mota a ga meye ainihin damuwa. Idan aka kawo mota da matsalar shan mai, in dai ba kwamfuta aka sa aka duba meye damuwan ba, ba lallai mutum ya iya amfani da kai ya gaya maka ga matsalan ba. Saboda oxygen sensor yana iya lalacewa ba tare da ya nuna wani alama a jikin mota ba, kuma baya aiki, ya dinga sa mota yana shan mai. Haka kuma idan oxygen sensor ya samu matsala, yana iya rikita mota, ya hana mota zaman lafiya, ya sa mota ta ringa noƙewa ko ta ringa ƙin karɓan wuta ko ta ringa nauyin tashi. Duka kaɗan daga cikin alamomin da za ka iya gane oxygen sensor ka ya samu matsala kenan. Wani lokaci kuma akwai yanayin da zai lalace, ba zai nuna alaman komi ba, sai dai ka ga motar nan ta kama masifan shan mai, a rasa gane menene damuwan. So yana da kyau a duk lokacin da mota take shan mai a kai a sa kwamfuta a yi scanning a ga menene matsalan. Duka duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin wannan bayanin. Kamar yadda na faɗa muku a baya, O2 sensor na farko shine yake kula da shan mai na mota. A duk lokacin da ya samu matsala ko ya yi datti, shan man mota zai ƙaru. Shi kuma na biyu shine yake lura da akwai catalyst converter a jikin mota ko babu. Idan akwai catalyst converter, zai kai ma da brain box saƙon cewa akwai. In ka tada motanka za ka ga check light ya ɗauke, babu wani matsala. Amma idan babu catalyst converter a jikin injin, ko in ce a jikin salansa, zai tura ma da brain box saƙon cewa babu catalyst converter, wanda a sanadiyan hakan za ka ga check light ya nuna a dashboard. Shi wannan oxygen sensor na farko shine idan ya samu matsala za ka ga shan man mota yana ƙaruwa. Shine ko babu catalyst converter a mota, in dai wannan oxygen sensor yana nan lafiya lau, to mota ba za ta sha mai ba. Amma ko da akwai catalyst converter, idan wannan oxygen sensor na farko ya samu matsala, to fa motar nan za ta sha mai, shan man ma ba na wasa ba. Shi dama catalyst converter, kamar yadda na faɗa muku, aikin shi shine tace iskan da ya fito don kada ya fito ya cutar da jama'a. Ga masu buƙatar shirye-shiryenmu wanda ban ma ɗorawa akan TikTok, ina yawan gaya muku ku tafi YouTube channel namu mai suna Bin Harun Autofix. Za ku ringa kallon wasu shirye-shiryenmu wanda suka danganci motoci. Sannan kar ku manta, idan kuka isa YouTube channel namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Burina shine motocinku su zauna lafiya a koda yaushe. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, sai kuma kun ji mu a wani shirin namu na gaba.